Ba da izini shaidar mu ta yau ta zauna akan kujera saboda matsalar rashin lafiya da take fama da shi.
A je a bata kujera ta zauna. Zauna a hankali.
Bilkisu, kin gane waɗannan mutanen?
Me ka ce?
Cewa na kin san su waɗannan mutanen?
Ban san su ba. San su a matsayin ya mace ba sai ta hanyar fin ƙarfi da suka nuna mu.
To ko za ki iya gaya wa wannan kotu mai alfarma abin da ya faru a wannan rana da kika ambata?
Barista Sabo, za ka iya ci gaba da tambayoyinka ko ka kammala?
Ya mai girma mai shari'a, saboda yanayin jikin ita shaidar tamu, zan ƙoƙari in dakata a nan. Daga bisani idan buƙatar na ƙara mata tambayoyi ya taso, zan buƙaci kotu a ƙara bani wani dama.
Ya mai shari'a, mun ji labari gaba ɗaya na wannan shaida da ta bayar. Amma ina roƙon wannan kotu da ta ba mu dama mu je mu yi bincike musamman akan lafiyan ƙwaƙwalwarta da kuma jikinta. Saboda wannan shine zai kawo da shakku akan cancantar ba da wannan shaida da ta yi.
Ban amince da wannan buƙata ba, ya mai shari'a.
Barista Umar, wani irin bincike kake so ka yi?
Ya mai girma mai shari'a, dalilanmu na farko a nan shine a rashin inganci sanin cikakken lafiyar kwakwalwarta. A wannan kotu lauyanta ya sha faɗin cewa ba ta cin mahaicinta gaba ɗaya, ballantana har ta iya ba da wannan shaida. Na biyu, muna so mu auna waɗansu abubuwa a jikinta don tabbatar da cewar ko akwai ƙwayoyin halitta na wa'annan da ake zargin sun mata wannan fyaɗe. Mai girma shari'a, in ko har da gaske ne sun mata wannan fyaɗe, to tabbas za a samu hakan.
Ya mai girma mai shari'a, an riga an jima da yi mata wannan aiki. Saboda haka babu wani abu da za a samu a jikinta a matsayin shaida. Kuma tuni, ya mai girma mai shari'a, an riga an gabatar da shaida wanda likitan da ya fara duba ta yayi, kuma tuni aka gabatar a gaban kotu. Don haka ina kira ga kotu ta yi watsi da wannan buƙatar.
Ya mai girma mai shari'a, na tashi a nan ina ƙara nanatawa akan neman alfarman wannan kotu da ta tsefa komai, ta bi shi dalla-dalla domin cire shakku a shari'ar miyagun laifuffuka irin waɗannan. Ya mai shari'a, dokokin shari'a sun ce da hukunta mai gaskiya ƙwara ɗaya, to gara mutum 1000 masu laifi sun tsira. Don haka ya mai shari'a, a ba mu wannan dama tamu, domin haka shari'a ta ce.
Ita wannan baiwa Allah, wannan yarinya da aka yi wa fyaɗe ba tare da taji ko ta gani ba, ya mai girma mai shari'a. Yanzu haka, ya mai girma mai shari'a, tana karɓar magani a asibiti. Kuma za a fara yi mata aiki gobe-goben nan saboda tsananin ciwon da take fama da shi. Don haka, ya mai girma mai shari'a, Ci gaba da zuwanta kotu zai zama babban matsala da cutarwa a gare ta, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai shari'a, ina roƙo ga wannan kotu, in dai har haka ne, to ai watsi da wannan ƙara. Tun da rashin lafiyar mai ƙara zai hana a kawo cikakkun shaida ga masu kariya. Ya mai shari'a, matuƙar kotu bata ba da damar dawowa da ita ba, to mu kam ba mu da za mu kare kanmu. Domin yi mata aiki zai hargitsa shaidar mu gaba ɗaya.
Barista Ɗanladi, kana da wani abu da zaka ce ne?
Mai girma mai shari'a, ni babu abin da zan ce. Duk hukuncin da wannan kotu mai adalci ya yanke ya yi min daidai.
Sakamakon jayayya da muhawaran da masu ƙara da masu kariya suka yi, kotu ta yanke hukunci kamar haka. Muddin masu ƙara suna son a ci gaba da shari'a a gaban kotu, dole su dakatar da yi ma Bilkisu aiki har sai masu kariya sun gabatar da shaidunsu kamar inda su ma suka ba da shaidansu a gaban kotu. Yi ma Bilkisu aiki ba tare da sun yi wannan binciken da suke so su yi ba, tankar masu ƙara sun kori shari'an ne da kansu a gaban kotu. Bisa ga wannan dalili, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 20 ga watan 10, hijira ta 2013, domin dawowa ci gaba da shari'a. Akwai sauran wani shari'a da yake gaban kotu yanzu?
Wannan alƙalin na kasa gane me yake nufi da mu. Me yake nufi da cewa kar a yi wa Bilkisu aiki har sai bayan an gama shari'a? So yake cuta da mu? Gaskiya ni dai ɗaukaka ƙara zan yi.
A'a, Malam Barde, idan har ka ɗaukaka ƙarar nan, kafin a sa lokacin sauraron ƙarar ma, lokacin yawa Bilkisu aiki ya wuce da daɗewa, kaga sai a samu matsala kenan.
Gaskiya ne, saboda ga ciwon sai ci gaba yake da cin jikinta.
Wannan wace irin masifa ce ta same mu?
A gaskiya ni kaina duk karance-karancen da na yi a baya da irin yawace-yawace da na yi a ƙasashen duniya, ban taɓa ganin shari'a ta zalunci ta rashin gaskiya irin wannan ba. Gaskiya lamarin zaluncin ya yawa a ciki.
Yanzu me abin yi?
Ni shawara ta a nan shine a bar wa Allah komai, a mai da hankali a ma yarinyar nan aiki, saboda rayuwarta ita ce gaba da komai.
A bar me? Wallahi ba ta sabu ba, bindiga a ruwa, ba abin da za a bari.
To so kake yarinyar ta ruɓe?
Mutum da yake raye da jijiya da jini da tsoka a jikinsa bai taɓa ruɓewa ba.
A'a, Malam Barde, ka tuna fa kana magana da likita, kuma duk bayanin da take ma da magana take gaya ma tana gaya ma a cikin ilimi ne.
Na gaya muku ba gudu ba ja da baya kan wannan maganar. Idan ma za a yi shawara a yi, amma ba wannan ba, a sake wata shawara.
Idan kai haka zaka cutar da rayuwar Bilkisu.
Dama akwai wata cutarwa da ta wuce wannan wadda take ciki. Eh? Bilkisu, kin yadda zan cutar da ke?
Abba, ba za ka cutar da ni ba.
Abin da nake so shine ki ƙara haƙuri, kin ji ko?
Zan yi duk abin da ka ce.
Allah ya miki albarka.
To zauna a hankali. Sannu.
Likita.
Na'am.
Taimake ni ki rage mana azabar ciwon nan zai kashe ni.
Bilkisu kenan. Ai mahaifinki ne kaɗai zai iya cire ki a cikin wannan hali da kike ciki. Idan kin yadda sai na kira sa na tuntuɓe sa akan maganar.
A'a, ki ƙyale shi. Ba na son abin da zai ƙara sosa musu zuciyar shi.
Watan kin fi son ki ci gaba da azabtuwa Da abin da ke damun ki dan a kira shi a tunatar da shi kenan?
Na gwammace hakan akan baƙin cikin babana.
Dr. Aisha ta kira ni, Barde, ta kuma yi min bayanin duk halin da ake ciki. Don me za ka azabtar da 'yarka a kan batun ɗaukan fansa? Don saboda kawai ka same ta mai biyayya? Tun da likitocin nan sun ba da shawaran a yi mata aiki a ɗan tsakankanin nan, me yasa ba za ka haƙura a yi mata aikin nan ba?
Daga Sabo, kai ma ka goyi bayan a sarayar da mutuncinta da kuma jininta da aka zubar?
A mafi yawan lokuta, haƙuri yakan yi nasara a kan fansa.
Ba na so in ji wannan kalmar haƙurin da take ɓata min rai. Mutuncin Bilkisu ba aka keta, aka lalata mata rayuwa. Sannan waɗanda suka aikata wannan laifin suna yawo a cikin gari, suna walwala abinsu. Sai in zuba ido ina kallo? Ba zan iya zuba ido ina kallo ba. Dole sai na ƙwato mata haƙƙinta. Ina so in kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba, sai na ƙure shari'a wannan karan.
Barde, shari'a da manyan mutane a ƙasar nan yana da matuƙar wahala. Irin waɗannan dabarun za su yi ta kawowa har sai talaka ya sare. Let's concentrate on this girl's health challenges. Mu mai da hankali wajen nema mata lafiya, ba wai batun ɗaukan fansa ba. Bari in shaida maka, shari'an nan da aka yi babu komai a cikinta banda tsantsan zalunci. Ban taɓa ganin inda aka yi haka ba duk faɗin duniya akan shari'a. Ko a dokoki ma babu su. Amma jinkirin neman haƙƙi zai iya jefa yarinyar da ake takaddama a kanta cikin mawuyacin hali. Please, ka ɗauki shawarar likitanta da ni lauyanta.
Bilkisu, ke ce farin ciki na. Ba ni da wani buri illa in ganki cikin farin ciki. Duk lokacin da na ganki cikin damuwa, zuciyata takan shiga cikin duhu. Amma shin kin yarda a janye a yi miki aikin nan, in ya so a haƙura da shari'ar? Mahaifinki kuma ya kasance har ƙarshen rayuwarsa yana cikin baƙin ciki?
Abba na, a kullum kowace sa'a da ke hucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaƙa saboda azabar ciwon da ke damuna a cikin jikina. Amma saboda farin cikinka, in ka ce in haƙura in jure, nake haƙura nake jurewa har sai lokacin da aka yi mana izini daga kotu. Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
A'a, ka yi haƙuri, ka fifita lafiyar 'yarka akan ɗaukar mata fansa. Please, abokina, ana neman wannan alfarman a wurinka don Allah.
Ina son magana da babana. Baba, zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni. Idan na fito daga tiyata na ganka a cikin damuwa, ko da na warke su.
Bilkisu, ba zan iya hana kaina wannan damuwar ba. Ya zama dole in ji ta. Amma zan koya wa zuciyata ɗauke wannan damuwar.
Baba, me yasa ba za ka koyi riƙe damuwa a kaina ba? Idan har ne haka ban cika 'yar halak ba. Ban saka maka da abin da kai mun a rayuwata ba. Don haka na haƙura da aikin. Zan jure kowace irin damuwa ce da za ta zo mini har sai farin cikin ka ya zo. Na haƙura da aikin.
Bilkisu, ki ce ai miki aikin. Ki ce ai miki.
Tarbiyya a iya iyawa, yana santa dan so ba sa rabewa. Wataran ana nan rana ta tahowa, waɗansu suka zo ƙudirin suka rushewa, sun ɓata rayuwar ta sun yo cutarwa. Barde sai haƙuri, alasa bai kasawa. A'a, kamar zai fansa. Barde. A'a, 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 barde. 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 A'a, barde ba zai fasa. Kai haƙuri, barde, kai haƙuri.